To amma matsalan mu a yau shine wai idan kana tare da mutum, in ban da ƙungiya da kungiyanci da masifa da bala'i malam, in dai kai dan ƙungiya ne, duk barnanka to da ka samu back off. Amma idan baka cikin su, duk gaskiyanka, duk iliminka, to kai jahili ne a mizanin su. To kaga wannan shine hanyar da yan bid'a suka taka ta kai su zuwa ga bata. Kuma wallahi an kama hanya. Yawa, shi yasa in dai ƙungiya ba za ta gyara tafiyanta ba, ta cire ƙungiya da kungiyanci ta kama sunna ba, wallahi tallahi ka bata nan da shekara 20 sai ka neme ta ka rasa. Shekara 20 nan gaba in Allah da sai mutum ya zo ya tsaya ya ce shi dan ƙungiya ne, wallahi sai ya koma na jin kunya. Kamar yadda yanzu yan ɗariƙa mutum ya fito da hoton Inyasi da carbi a gaban abin nan sai yana tafiya ce shi dan ɗariƙa ne, yanzu wani kunya yake ji. To haka nan gaba idan dai har ba za su gyara ba, sunna ta musu gata, sunna ta ba su ci, ta ba su sha, ta musu riga, ta musu yar ciki, ta musu komi, amma abin da ya rage shine su ba ta kariya. Sai suka tsaya a kare kansu suke yi, su ba ta kariya, suka koma suka tanadi wasu ƴan kwanyami, suka ba su kuɗin kyamara. Iyaka idan an faɗi wani abu na sunna, to za su taso su zo su ba su, su ne za su kare su, su ne za su gaya musu, su ne za su ba su bako. To saboda haka gaskiya wannan tafiya ba tafiyan sunna ba ne. Abin da yake na gaskiya shine a ba wa sunna kariya, a tsaya akan gaskiya duk inda take, a karkata zuwa gare ta. Allah cewa wa annabi: "Fastaqim kama umirta wa man taba maka wala tatagaw." Ka tsaya tsayuwar daka. Wani ya ce: "Qul li fil Islami qawlan la as'al ahadan ghayrak." Yace masa: "Qul amantu billahi summa istaqim." Wannan shine mafi girman tashin hankalin da yake kan kowane ɗan adam, istiqama akan abin da kake kai, ya zama baka karkace ba. In ka duba ka gani, duk wanda ka ɗauki da'awansa a cikin su shekara 20, wallahi sai baka tausayi yanzu. To abin da muke addu'a kullun shine kada Allah ya mana jarabawa da ya musu. Kada Allah madaukakin sarki ya jarabce mu da irin abin da ya jarabce su da shi. Allah ya sa yadda farkon mu ta faro, tsakiyar mu ta kasance, ƙarshen mu ta kasance a gwagwarmaya. Su kuma Allah madaukakin sarki ya shiryar da su. Saboda haka kariya wa malami ba laifi ba ne, amma ya zama akan gaskiya. Kariya wa malami ba laifi ba ne, amma ya zama akan gaskiya. Lokacin da ka kare shi akan ƙarya, to ka sani zaka je gaban Allah kai bayani. Allah ya shiryar da mu.
Malam, tambaya ta uku akan matasa ne, ita ce kuma ta ƙarshe. Eh, Allah shiga fata malam, matasa za ka ga matashi yana da wayan naira 200,000 a hannunsa. Gashi wannan lahiyan a shekara sau ɗaya ake yin sa. Ka ga mutum yana ɗauke da mashin ɗin da zai hau ta kai naira 500,000 ko miliyan 1. Amma abun mamaki sai ka ga bayan gashi yana da iyalai, wannan kuma matashi ne, zuriyan shi yana zaune ne, ya bari mahaifinsa bai yi lahiya ba, mahaifiyarsa bata yi lahiya ba, shi kansa bai yi lahiya ba. Wannan garaɓasa ta a shekara sau ɗaya. Allah kaɗai ya san irin ladan da ya tanadar ma wanda ya zubar da wannan jinin. Domin in ji ku malamai kun ce Allah bai buƙatan naman, bai buƙatan fatan, bai buƙatan girman dabban, amma illa iyakaci kawai abin da yake nema ka zubar da jinin domin sa. To amma matasa sun gagara ɗaukan wannan ibada. To Allah shiga fata malam, wani jan hankali da aka yi wa matasa, kira da babban murya domin su farka. Irin salon da ake na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa, addinin yanzu sunna watsuwa take yi. To ya kamata a ce matasa ta ko ina suna kwarara inda suke ɗangala wandon su, inda suke ajiye gemu. Yawwa, to ya kasance kuma sunnan lahiya ya zama sunna suna ciki dumu dumu.
Gaskiya ne. To wannan gaskiya tambaya ne mai fa'idan gaske matuƙa sosai. Abin da ya tabbata a sunna na Annabi Muhammad shine udhiya ne, yanka naman lahiya sunna ce wacce take mu'akkada mai ƙarfi. Saboda haka idan mutum yana da hali, dan mutum ya mallaki gida ko yana da mashin ɗin hawa ko yana da mota, sai ya zamana a daidai lokacin da lahiya ta zo bayi da hali. Shari'a bata kallafa masa ya sai da mashin ɗinsa ya sayi abin lahiya ba. Shari'a bata kallafa masa wannan ba. Kamar yadda idan na ɗauke da wayan 300,000, ya sai lahiyan ya zo, yana so ya sayi na naira 200,000, sai ta zo a lokacin bayi da shi. Shari'a bata kallafa masa dole ya ɗauki wayan nan ya sayar domin ya sayi mene? Domin ya ci nama ba. A'a. Amma abin da shari'a ta kallafa masa shine matuƙar na da hali, to ya kamata ya sani sunna ce mu'akkada mai ƙarfin gaske ya kamata yi. To kuma abin da ya kamata ya ɗauka a nan shine lan yanala Allahu luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Abin da ake nema shine mene? Taqwa, tsoron Allah. Kuskuren mu da matasan da manyan duka, da ka ji mutum zai je shi ya buga gabar da yamma ya nemo kuɗin, sai ya zo ya je ya sayo ragon 500,000, 300,000, 150,000, sai ya zo ya ce a'a, ni zan yanka ne ai saboda ma ko da ma ko dan iya yara na kasu je makwabta. To ai ka tafi da ladan kenan. Tunda yanzu ka yi ne saboda yaran ka kasu je makwabta, to je ka yaran su baka ladan. Shi Allah cewa yayi lan yanala Allahu luhumuha wala dima'uha. Me Allah yake so? Walakin yanaluhu taqwa. Allah tsoron Allah yake so. Saboda haka ana yin lahiya ne ba dan yara kar su je makwabta su ci nama ba. Ana yin lahiya ne ba da ce a area mu ai su wane ne suka yi ba. Kai, wane gaskiya yayi ƙoƙari, kaga sani yanda ya yanka, ka koma na alfahari mutanen da suka faɗa, shikenan ka ji su baka ladan ka. Abinda ake yi shine ana yin lahiya ne dan Allah. Kar ka yi saboda wai dan abokinka yayi, kar ka yi saboda angonku a ce baka yi ba, ka yi saboda Allah, ka yanka saboda Allah.
Wannan shine. Kuma kar ka yi saboda wai matanka ka wadata su da nama. A'a, ana yi ne, akwai maganan su ci nama, amma kuma menene hadafi mafi girma? A yi dan Allah. Innamal a'malu binniyat. Allah ya ce, manzo Allah ya ce.